San annabi ne farin ciki na, san annabi ne farin ciki na. Ya Allah, kai mun irin taran nan, faɗin ka ya zama nawa kenan. Taskar ka ta bani sirrikan nan, in na ya abin da na yi kenan. Kai salatin nan da ba irinsa, Allahu da kai ka san yawansa, ga zaɓaɓɓen da ba irinsa, wanda komai nawa shi ya kunsa. Kai, Abul Abbas duniya ne, sannan ayar Ubangiji ne, bara makwashi na mai rabo ne, sai ka nutsu za ka san hakan ne. San annabi ne farin ciki na. Shaujar kasani da kai na yarda, jangwal kake, me ya kai ka tsada? Tun ka kare a Mamuda, ni na kare a kai su shaida. Duk maƙiyanmu da su da ayyukansu, Allahu ka watsa duk shirinsu. Duk sanda muka yi yabo su gamsu, ya zamo ya canja duk nufinsu. E, nisan ka nake ya ba suna na fansar ruhi da ayyukana, abinda na ce ya zantuka na ke bayyana gaskiyar nufina. San annabi ne farin ciki na. Nai kai can rayuwa a ɗazu ɗazun, kuma gashi tafi yanzu. Ruhina na ta shan gumurzu, dama in ganka ko a yanzu. Dan wataran kuka kawai nake yi, wataran kuma dariya nake yi, wataran rasa ma me nake yi a cikin kaya farin masoyi. Ni na gaskata kai saman sani ne, kuma shalelan Ubangiji ne, mai sarrafa duka duniya ne, ko an kyakan hakan hakan ne. San annabi ne farin ciki na. Dan kai aka kagi duniyar ma, lahirar ma kai ta zo ta sama. Annabawa duk su sallama ma, shine sharaɗin annabi ta karma. Ya mai sarrafa duniyar dukanta, ka tare ƙasa ka riƙe samanta, kai ne hasken cikin dukanta, bayi a kula a daina wauta. Sannan rahamar Ubangiji duk wanda ya kai da kai ya sadu. Hango ka kawai nake muradu, kai mun izini na zo mu sadu. San annabi ne farin ciki na. Yan uwa, mu riƙe shi mi ta sansa, ba a wasa a da'irarsa. Allah na nuna martabarsa, ko a yanzu a duba al'umarsa. Ya mai kyautar da ba gazawa, koman Allah kake rabawa, in an gode kana daɗawa, in ka buɗe babu mai rufewa. Kuma komai naka gashi tsare, a tufafi ka fi son farare, da guminka ake haɗin turare, kamshi wane gidan amare. San annabi ne farin ciki na. Wallahi kyan siffar kana tsumani, ga masu faɗa suna ziga ni. Dan Allah sa in ta tunani a cikinka a duk cikin sakanni. Ni ba na iya yin shiru a kanka, ina ladabi wajen faɗinka, saboda ina ƙadar ta gaka, ya afuradu shugaban ma'aika. Duk wani girma ɗa ya ƙure shi, dan shi ne ma yake raba shi, shi ne ɗaya wanda ba irin shi, shi ne duka kauni ke kiran shi, shi ne aka tsarkake tsatsan shi, shi ne muka sha ta ƙoramar shi, shi ne aka yi mu al'umar shi, shi ne a saman da ba saman shi, shi ne zatin Ubangijin shi, shi ne hasken kaɗai takar shi, shi ne rahama ga al'umar shi, shi ne ɗaya tal da ba irin shi, shi ya je fadar Ubangijin shi, shi ba a gane kaifiyar shi, shi ko asufarsa ba irin shi, shi jangwal ne da ba a dashi, shi gun ƙarfinsa ba irin shi, shi gun kyautarsa ba irin shi, shi gun haƙurinsa ba irin shi, shi ya wuce yanda kai nufin shi, shi Allah ne kawai saman shi, shi Allah ne yake tsare shi, shi sarki ne da ba irin shi, shi tun ba babu an naɗa shi, ai Allah kai yayi wa baya baye, Kuma yayi ma zaɓin iyaye, ya mai jikoki tagwaye, ka mai da idan da ya tsiyaye, kai wa matacce kawa na raye. Shugaba ka tsare ni yin hawaye, in an mini sharri ka kiyaye, dan sanda kake wa gausu baye. Nan za na tsaya da baituka na, gafarta min ina yi barna, ka ƙara kula da masu bi na, Ɗahir da Ali da Amiru na.